ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نداقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Lahadi wadda ta daidai da 10 ga watan Ramadan, hijirar annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1444, domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai tsarki a wannan unguwa ta Bauchi Road. Alaramma, muna cikin Suratul Nisa'i. Sai ka tashi wallati takhafuna nushuzahunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع.
Na'am.
واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Na'am.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Na'am.
إن الله كان عليا كبيرا.
Muna cikin fassarar wannan aya da Allah Maɗaukaki tun bakin ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Za mu tashi wurin da Mala ya ce sun maƙala, sannan Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, wayannan da kuke jin tsoron fanɗarewarsu, annushuz sabawar mace ga mijinta, ai bi baya shine ai irtifa'ihinna an ba'ati azwajihinna, wato ɗaukar kansu daga da'ar mazajensu. Duk lokacin da mace ta fanɗare ba ta yi ma mijinta da'a, to akwai mataki da anka ce abi bi an ta'asiyahu bil qawli aw al fi'li, wato ta hanyar ta saba mai ta magana ko ta aiki. In yayi magana ba ta ji, in yasa ta aiki ba ta yi, to ta yaya zamantakewa za ta yi? Fa innahu yu'addibuha bil ashal fal ashal, zai ladabtar da ita matakin farko sannan mataki na biyu, ba zai ɗau mataki na ƙarshe ba, ba zai samu geza ya yi mata buloli ba, a'a zai fara mata da wa'azi, daga wa'azi ya ƙaurace mata wurin kwanciya, daga ƙaurace mata ya mata buloli, daga nan in abu bai yi ba to sannan a tura waɗanda za su zauna a san me ya faru kuma yaya za a bi matakin da za a shawo kan matsalar. Shine ai irtifa'ihinna an ta'ati azwajihinna bi an ta'siyahu bil qawli aw al fi'li, ta saba mai ta magana ko ta aiki. Fa innahu yu'addibuha bil ashal fal ashal. Sai Allah madaukake ce fa'izuhunna, ai bi bayani hukumillahi fi da'ati zawj, wato ku yi musu wa'azi ta hanyar bayanin hukuncin Allah fi da'ati zawji ga da'ar miji, ka ja hankalinta cewa Allah baya son abu kaza da kaza da kike yi, wa ma'asiyatihi da saƙon Allah, ka ja hankalinta cewa abu kaza da kike Allah yana hushi da ke, wa targhib fi da'a da wato fadakarwa a jawo hankalinta ta ayoyi da suke magana akan in ta yi ma miji da'a tawwa Allah da'a, gashi a kwadaitar da ita a ja hankalinta, wa tarhib min ma'asiyatihi da tsoratarwa game da saba mai, a ja mata hadisan da suke magana akan tsoratarwa game da saba ma miji. Fa in intahat fa zalikal matsalub, in ta hanu tabbari ta ji ayoyin Alqur'ani, to wannan shi abin da ake nema. Wa illa in ba haka ba fa yahjuruha zawj, to miji zai kaurace mata fil malji a wurin kwanciya. Jiya mun yi bayani game da yadda ake nufi da kauracewa, bi Allah yubaji'aha, kada shi kwanciya da ita, wala yujami'aha, kuma ba zai sadu saduwar aure da ita ba, bi miqdari ma yahsulu bihi al maqsud, gwargwadon abin da maqsudi yake buƙata. Ma'ana zaka yi abin ba tare da ka wuce gona da iri ba, Allah ya san abin da a tsaka tsaka in kayi tsaka tsaka. Wa illa in duk wannan matakin bai yi ba, mala ya ce darabaha darban gaira mubarrahin, wato ya buge ta bugu ba mai cutarwa ba, bugu ba mai cutarwa ba. Ya an ce bugu ba mai cutarwa ba, shine ba wanda zaka ji mata ba ko ka fitar mata da jini, bugu irin wanda kake wa ɗanka da kake ƙauna, kana son yayi wani abu wanda wannan abin abu ne wanda shari'a ta yarda da shi amma ya ƙi. Fa in hasala al maqsudu bi wahidin min hadhihi al umur, wato idan aka samu manufa ta cika da ɗaya daga cikin waɗannan al'amurra, wa ɗanakun kuma suka yi muku da'a, fala tabgu alaihinna sabila, kakku nemi wata hanya ta cutar da su, kakka matsa dole sai ka cutar da wannan matar. Ai faqad hasala lakum ma tuhibbuna, abin da kuke buƙata ya riga ya samu, don haka fatruku ma'atabataha, wato ku bar zarginta alal umuril madiyya, ga al'amurra waɗanda sun ka shuɗe. Kakka kama cewa ai da ma ke saba, Ai satin da ya wuce ke san abin da ki kaza da kaza. A'a, kar ku zarge ta ga abin da ya shuɗe baya. Wattanqibu anil uyub, sannan da aibanta ta, wato zarginta game da aibin da ta yi, kai ta zarginta kace dama halinki na ba yau ki saba ba. Ga abin da ya riga ya wuce baya, yanzu ka dawo kana aibanta ta da shi. Allati yadurru zikruha, allati wannan da aibubbukan, yadurru zikraha, ambatunta, zikruha, ambatun wannan abin da ya wuce baya yana cutar da ita. Wa yuhdisu bi sababihi sharru, sharri na iya haddasa sababin wannan abin. Ma'ana abin da ya wuce baya yanzu ka dawo kana cewa ai da ma ke saba kaza, ke saba kaza, to kakka yi wannan. Misali, in ka dawo ka aji rigarka, lababawa ta kai ta lalabe dan canjin da a ciki, to sai yanzu ta ce ta tuba, don Allah ka rufa mata asiri, kuma abin ya wuce, bai kamata ka yi hankuri ba? Ya kamata. To kada wata rana kuma a samu matsala, ka dan bar dan canji ta azamance shi kai ta lalabe shi, ka ce dama ke saba lalabe mai aljihu. To kaga baka bi dai a zauna lahiya ba, tunda can harko an yi an sulhunta, to yanzu kada ka kawo wannan. Inna Allaha kana aliyan kabira, lalle shi Allah ya kasance maɗaukaki kuma mai girma. Ailahul ulul mutlaq, Allah shi adda ɗaukaka wadda atta idlaqi bisa ga sake, bi jami'il wujuhi, ta kowace huska. Allah ya ɗaukaka ta kowace huska, wal i'tibarat, ta kowace irin ibara. Ɗaukakar Allah ta kai ɗaukaka ba sai an misalta ma ba. Ulu zati, na farko ɗaukaka ta zati, zatin Allah ya ɗaukaka, yana ina? Yana sama. Wa uluwul qadari, ɗaukaka ta girma, girman Allah ya ɗaukaka. Wa uluwul qahari, da ɗaukaka ta rinjaya, Allah ya rinjaye kowa. Alkabiru allazi la akbara minhu, wanda shi an mai girman da babu mai girman da ya kai gare shi. Wala ajalla, babu mai ɗaukaka irin tashi. Wala a'azam, kuma babu mai girma girman da ya kai darajar ta Allah. Kabiru zati was sifat, wato yana da girman zati da siffa. Wannan cewa Allah Maɗaukaki uluwuz zati, nusus qur'aniyya sun tabbatar da wannan, hadisan manzon Allah sun tabbatar da wannan. Allah ramma, kana iya tuna wuraren da Allah ya nuna yana ya daidaita da al'arshi? Al'arshi ƙasa yake ko sama? Allah ya yi irin waɗannan maganganu har guda bakwai cikin Alƙur'ani. Wato abin da ya kamata mu lura, yana cikin shubhar da 'yan bid'a ke fakewa da ita. In an ce Allah ya ce alal arshi stawa, sai su ce ai bi ma'ana istaula. Wannan fassara babu ta a cikin sahabban manzon Allah. Allah ya daidaita da al'arshi, haka sahabban manzon Allah suke fassara, domin istawa ko dai ta yi ta'addi da ala ko ta yi ta'addi da ila. In ta yi ta'addi da ila, abin da take nuhi alqasdu. Kuna fahimta? Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء.
Na'am.
ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات.
Ya abin yake?
وهو بكل شيء عليم.
Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shi Allah shine wanda ya talitta muku duk abin da yake cikin ƙasa baki ɗai. Ashe duk abin da kaga an halitta a bayan ƙasa, saboda kai an kai don a kyautata maka samu dama ta yin ibada. Shine huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a summa stawa ila samai, ay summa qasara ila samai, sannan ya nufashi sama, fa sawwahunna sab'a samawati, ya daidaita su sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah masani na ga dukkanin komai. To duk inda istawa ta yi ta'addi da ila, abin da take nuhi alqasdu, amma in ta yi ta'addi da ala, abin da take nuhi daidaitar Allah akan al'arshi. Yana can suratul Araf.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام.
Ka isa wurin.
في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Yughshil laylan nahar.
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا.
Na'am.
والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Ala.
ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Isa suratu Yunusa.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Ka iso.
يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه.
Isa suratul Ra'd. Allahu allazi rafa'a samawati bighairi amadin.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش.
Isa suratul Taha.
الرحمن على العرش استوى.
Isa Furqan.
Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Allazi khalaqa as-samawati
الذي خلق السماوات والأرض في ستة الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
wa ma bainahuma. Fas'al bihi.
الرحمن فاسأل به خبيرا.
Sajada. Allahu allazi khalaqa as-samawati
الله الذي خلق السماوات استوى على العرش.
yudabbiru al-amra min
الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
yaushe isa hadith.
ألم تر أن الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Na'am. Wallahu amma ala ramma alam tara nan da ka kada babu ta. Huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Ya isa ala ramma. Dukkanin waɗanda wuraren Allah ya nuna ya daidaita akan al'arshi. Aqidar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya aqidar su shine Allah na sama. Ba a samu wani sahabi guda mai aqidar Allah na ko ina ba. Wannan ita ce aqidar sahabbai, ita ce aqidar tabi'ai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun san hadisin da ya shahara, hadisin kuyanga Mu'awiyah bin Hakam, lokacin da ya ɗauko kuyanga ta ya zo wurin mai gidan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tambayar da Annabi ya mata kawai abin da ya ce mata aina Allah, ina Allah? Fa qala fis sama, ita ce Allah yana sama. Annabi ya ce ana man, ni wane ne? Tace anta rasulullah. Manzo Allah ya ba da umarni ya ce yauta ta mu'minata. Me yasa? Saboda manzo Allah ya san wannan aqidar ta lahiya lau take, babu kura ta bid'a ko kadan. Yanzu ga wata ta ce Allah na sama, manzo Allah ya ce mu'minata. Wani ya ce Allah na sama, ka ce yawa Allah makani. Aqidar sahabban manzo Allah kenan. Allah ya ji kan Imam Malik bin Anas. Imam Malik malami na ko ba malami ba? Imam Malik karanta Tartibul Madarik na babban malami Alqali Iyad Al-Maliki, ya ce ban fara ba da fatawa ba sai da malamai guda 70 cikin Madina sun kace na cincinta in zauna in ba da fatawa. Imam Malik fatawa ta shine Allahu fis sama'i wa ilmuhu fi kulli makan. Allah yana sama, ilimi ne yana ko ina. Karanta Ar-Raddu alal Jahamiyya na babban malami Abdullah bin Ahmad bin Hanbal. Haka aqidar sahabban manzon Allah da tabi'ai da atba'ut tabi'in. Don haka da kaji wani na cewa ya Allah na ko ina, kai don Allah karanta ko da risala ta Abu Zaid al-Qayrawani. Da ya zo yana maganar aqida ya ce anna Allah ilahun wahidun la ilaha ghairuhu wa la shabiha lahu wa la nazira lahu laysa li awwaliyatihi ibtida wa la li akhiriyatihi inqida. Da ya gangaro yana magana akan siffofin Allah ya ce alal arshi stawa. Allah ya daidaita da al'arshi. Kuna fahimta? Wato abin da zai baku mamaki, Abu Zaid al-Qayrawani saboda ya san akwai kura ta yan bid'a za su yi inkarin wasu abubuwa, sai yake cewa mi wato Allah yana bisa ga al'arshi ne. Kuna fahimta? Yana bisa ga mi? Allah ya daidaita da al'arshi. To kana iya cewa to don me za a ce Allah ya daidaita da al'arshi? Ai Allah yana ko ina, sai cewa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Kuna fahimta? Don cewa wa huwa fawqa arshihil majidin bi zatihi, shi Allah yana sama al'arshi ne mai girma da zati ne. To ya san dan bid'a na iya cewa a'a Allah yana ko ina, sai Abu Zaid al-Qayrawani ya ce wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Shi Allah ilimi ne a ko ina, ba Allah a can faɗan gargajiya. Saboda haka nan da malam ya kawo yana cewa ɗaukaka ta zati, wannan ita ce aƙidar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farkon wanda ya fara cewa Allah na ko ina, awwalu man ankara anna Allah, wato harkun wanda ya fara inkarin cewa Allah bai daidaita da al'arshi ne ba, huwa Ja'd bin Dirham. Wani mutum da ake kira Ja'd bin Dirham ya kafa hujja da irin waɗannan, yana cewa ‘yan an ce Allah ya daidaita da al'arshi, ai an yi mai makani. Wa qatalahu Abdullahi al-Qushairi, wani mutum da ake kira Abdullahi al-Qushairi ya kashe shi. Malamai suka ce wa ahadha hadhihi al-maqala inda Jahm bin Safwan, ya ɗauki wannan Aqida wurin Jahan bin Safwan ya zo yana kawo hujja da ita. Dukkanin wannan ya faru ne ƙarshen zamanin tabi'ai. Allah ya ji kan Muhammad bin Idris Shafi'i. Imam Shafi'i yake cewa amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi. Ni Imam Shafi'i na yi imani da Allah da duk abin da ya zo da wurin Allah ala muradillahi, bisa ga nuhin Allah. Wa amantu bi rasulillahi, na yi imani da manzon Allah ala muradi rasulillahi wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillahi, da duk abin da ya zo da wurin manzon Allah bisa ga manufa ta manzon Allah. Min zo da wurin Allah, Ar-Rahmanu Allah arshistawa. Imam Shafi'i ya ce na yi imani. Min zo da wurin manzon Allah shine cewa Allah yana sama, ita ce aqidar wa, ita ce aqidar manzon Allah, ita ya koyar da sahabbai. Don haka dai wannan magana da malam ya faɗa magana ce da take da dalilai a hadisan manzon Allah. Don haka sai Allah madaukake ce wa in khiftum shiqaqa bainihima.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
In ana nuhin mi?
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Na'am.
إن الله كان عليما خبيرا.
Ku diba yadda Allah ya tsara yadda za a yi zamantakewa. Dama Allah Maɗaukaki ya faɗi ga yadda za a yi zaman. In ba ku manta ba, Allah Maɗaukaki yana magana hatta in kana da mata to ga yadda za ka zauna da su. Allah Maɗaukaki yake ta fala tamilu
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
Na'am.
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Ni aka son ayi.
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Allah ce walan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i, ba za ku taɓa samun iko ku daidaita sun da kuke wa mata ba. Kana da mata biyu ko uku to baka iya daidaita sun su. To tunda baka da iko na zuciyarka, ba hannunka take ba, hannun Allah, ƙauna Allah ka sata, dole ya zanka hason wance da wance. Allah ce to fala tamilu kullal mail, kakku karkata dukkanin karkata. Kada ya zama akwai yar gaban goshi sai wadda ta ga dama, fa tazaruha kal mu'allaqa, sai ku riƙi waccan ta zama kawar rataye, ma'ana ita ba mai miji ba dan bata more miji ba, ba mara miji ba dan bata je ta yi aure ba, to fa tazaruha kal mu'allaqa. Allah ce wa in tuslihu, in kun kai sulhu tsakaninku, wa tattaku, wurin yin sulhun an ka kiyaye dokokin Allah, inna Allah kana gafurur rahima, Allah ya kasance mai gafara mai jin kai. To dangane da wannan sai Allah maɗaukaki a nan sai ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuka ji tsoron saɓani tsakanin su, ko yaushe rigima tsakani ne da mata tai, yau a ce kaza, jibi a ce kaza, malamai sun yi saɓani wa ake magana da shi. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, wa ake magana da shi? Wasu malamai sun ce ana nuhin auliya, wato majibinta al'amarin auren, waliyanta da waliyi ne. In kun ka ji tsoron saɓani ya yawa tsakanin su, to ga hukuncin da za a yi. Wasu malamai sun ce a ana nuhin hukuma. Idan kuka ji tsoron saɓani ya yawa tsakanin mata da miji, to Allah Maɗaukaki ya ce asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, ku tayar da mai hukunci daga mutane ne, mai hukunci daga mutanenta. Ma'ana sai a ce to ina ƴan uwa ne, a dibi mutum mai basira mai hankali wanda yana da ƙwarewa da gogewa ta rayuwa, ka a samu ɗan bana bakwai wanda zai na ya tambaya me kwaru, ta ce wallahi kullun ya hito bai bani kuɗin cewa ne, kuma in ni mai magana ya ce yana faɗa min mari. To ki ƙyale shi, in yan mare ki kimarai, ya caɓe harka ko bai caɓe ba. A samu wanda yana da gogewa, yana da basira sosai. To hakaman min ahliha, wato mai hukunci daga mutanenta, shi ma mai hukunci daga mutane ne. To ya za a yi? Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, in dai suna nuhin su yi sulhu da zuciya mai kyau sun ka zo, to Allah zai yi muwafaka tsakanin su a samu a yi sulhun. To waɗannan mutanen me matsayin su? Alƙalai na ko shawara suke basuwa? Domin idan shawara suke basuwa, za su zo ne su saurari me ke faruwa, a tambayi mijin yayi bayani, a tambaye ta ta yi bayani. Kafin su fara bayani sai an ja hankalin su, wani ka ji tsoron Allah, duk abin da za ka faɗi akan ta ranar alkiyama Allah zai ɗauko shi a karanta ma. In ka zalunce ta Allah ya sani, ka faɗi gaskiya abin da ya faru. Yayi bayani, ita ma a ce ta yi bayani, a yi mata nasiha. Bayan sun yi bayani, shin waɗannan mutanen hukunci suka ko shawara suke basuwa? Idan shawara suke basuwa, za su haɗa abin su ga cewa zaman ga yana gyaruwa, don haka kai ka yi hankuri da matsala kaza da kaza tata, ke ki yi hankuri da matsala da matsala kaza da kaza tata, shikenan ku yi hankuri. In sun ki hankuri, ba su da abin da za su yi sai dai su je su kai maganar zuwa ga hukuma cewa ga abin da mun kai amma abin bai yi ba. In ko hukunci suka yi da sun saurara sun kaji cewa zaman gaba yadda za a yi, in an ka bar su to za a ci gaba da zaluntar guda. Suna ƙara saurare sai su ce to akara maka Allahu ka yi hankuri, auren ga mun raba shi. To wa ake nufi?
Shin su masu ba da shawara ne ko masu hukunci ne? Wasu malamai sun ce shawara suke ba su, saboda kowa bai sakan ma wani mata te sai shi. Wasu malamai suka ce masu hukunci na. To waɗanda sun ce masu hukunci na sun yi hujja. Don mi? Faɗin Allah fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Allah ya ambace su masu hukunci. Shi ko mai hukunci ba yarda ka yake nema ba, bai ma neman shawararka. Kana kuka kana faɗin kana son ta ka ce auren ku bai yi, an raba ku. To ta yaya ake samun cutar da ba za a iya magance ta ba? Misali, sai a samu an samu haɗin aure tsakanin namiji da matar da ta hi ƙarhi ne. Yanayin yadda yake mu'amalar iyali da ita, ita wannan abin ba ta iya hankuri. A zo a ba da hankuri cewa ta jiɗo, ta jiɗo ɗin, wadda ta jiɗo shi ko bai iya kai haka nan. Akwai matsala ko ba matsala? Akwai matsala. To sai a yi hankuri a raba su, ya nemi irin daidai da shi. Kuna fahimta? Don haka dai Allah ya ce su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Allah ya kasance masani, khabiran, gwani a wurin sanin labarin. Ma'ana duk abin da an ka ɓoye Allah zai baka labari ne ranar alkiyama. Ai wa in khiftum shiqaqa bainaz zawjayn, idan aka ji tsoron saɓani tsakanin ma'aurata guda biyu, wal muba'ada wal mujanaba, da nisantar juna, ita ta ƙaurace mai, shi ya ƙaurace mata, zaman su ya zama akwai tashin hankali, hatta ya kuna kullum minhuma, har ya kasance kowane ɗaya daga cikin su fi shiqqin, yana gehe guda, kowa bai iya rayuwa da wani. Shi tashin hankali ne ya tasan ma gida ne, yana kai kafa ta bakin ƙofar gida bala'i ya taso mai. Ita kuma tashin hankalinta ta ji ɗumi ne bakin garka, tashin hankali ya zo. An samu matsala ko ba a samu ba? To in ya zama abin ya kai haka, wabasu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, sai a tura mai hukunci daga mutane ne, mai hukunci daga mutanenta. Ai rajulaini mukallafaini, za a tura mutane guda biyu waɗanda sun kai baligai, ba a samun ƙaramin yaro a tura shi. Don an tura ƙaramin yaro bai zama mai hankali ba ma, balle ya sanya ake gogewa da zamantakewa. Malace musulmai ne kuma su zama musulmai, ba a tura arna wurin sulhu don an bai san wanda ake sulhu ba. Adilai ne su zama adilai. Me adilai? Waɗanda suna kwatantawa a cikin mu'amalar su ana ganin adalci yana bayyana. Aƙilai ne masu hankali, ka a tunkuɗa ɗunkin daren sallah gyaran aure. Kuna fahimta? In an san mutum uzuri na, to ba a tunkuɗa shi gyara aure. Ya arifa ne ma baina zawjaini, kuma a tura waɗanda sun san yadda zamantakewa take tsakanin ma'aurata. Amma yanzu mutum na rikici yayi yawa tsakani ne da iyali ne, an ka ce ka tura a yi sulhu, sai ka samu wani ustazu saurayi ka tura shi. Don Allah ka bi da a zauna lahiya, shi ya ma san matsalar. Yaren da aka magana ciki shi bai ko san shi ba, saboda dan nesa na yake cinka, kamar dan kallon ƙwallo. Kun san dan kallon ƙwallo ya kowa iyawa. Sai ya ce wallahi inda kaza yayi da kaza, kuma in ka jefa shi ciki komai bai iya yi. To wanda a saurayi bai san abin da ke gudana a ciki ba, ba a tura shi, sai a tura in ma so a samu, sai a samu mai mata huɗu, shi ya ga kwaram har ya gaji. Ya sha yana ofis a buga mai waya a ce bala'i ya turnuke gida ne, ya sako ya sheko da gudu. Ya taho shi kai wa ga daki, shi kai wa ga daki, shi kai wa ga daki, ya ce don Allah ku ruha mai asiri ku yi hankuri. To shi aka turawa gyaran aure. Amma ka samu saurayi wanda bai ko sanya al'amarin yake ba, to kaga ba a tura irin wannan. Shine mala yake cewa ya arifani ma bainaz zawjaini wa ya arifani al-jam'a wat tabriq, kuma sun san hikima ta haɗuwa, sun san hikima ta rabuwa. Ma'ana irin wanda ya goge yau da gobe, yana da attajariba ta rayuwa, ya san muhimmancin zaman miji yana da mata, ya san muhimmancin zaman mata tana da miji, kuma ya san illar in bala'i yayi bala'i abin da yake haifarwa, ya san tana iya sa mai guba in dai tan matsu ba ta so ne. To ya san haɗuwa, ya san rabuwa, to iri ne ake aikawa. Wato wa ya'rifani, shine wa ya'rifani al-jam'a wat tabiqa, sun san haɗuwa, sun san rabuwa. Wa hadha mustafadun min lafzil hakam, wato ciki ana fahimtar faf'asu hakaman min ahlihi da Allah ya ce, to ana fahimtar cewa sai wanda ya goge, li annahu la yasluhu hakaman, bai inganta a kira mutum mai hukunci illa man ittasafa bitilka sifat, sai wanda ya siffantu da wannan siffa. Na farko baligina, musulmina, mai hankali na, yana da gogewa ta rayuwa. Kaga kenan ko da alƙali za a ɗauka, ba a ɗaukar alƙali sai wanda ya goge, an gwada shi dama da hauni ya goge. Mutane guda biyu in suna jayayya, yaya aka yi a gano wa yake da gaskiya? Kuna fahimta? Ya aka yi a guda biyu suna jayayya babu mai shaida, to ba sauri za kai ka ce a ba guda, to in ka ba guda rantsuwa shi ma gudan ya rance ma. A'a, za ka jaraba su ta hanyoyi da za ka ga wace hanya za a bi a magance matsalar. Kun san ana kawo wata kissa daga Ali ibn Abi Talib cewa an samu jayayyar ɗa a tsakanin wasu mata guda biyu. Wannan tace ɗanta na, wannan tace ɗanta na. An rasa gano wa yake da shaida na cewa ɗan wance na. Sai ce to ku tsaya.
Duk ba shi za a yi ba yanzu, tunda mun rasa mai shaida cikin ku, ina yaro an ka ɗauko? Yace to abinda za a yi a dace shi ko wace ta ɗaurabi. Sai guda ta ce na bar mata, sai ce ke ba ta ɗanta ɗanta na. To uwa na yadda a yanke ɗanta? To akwai gogewa yau da gobe, gogewa alƙali, akwai abubuwa, akwai ƙara'in waɗanda za su nuna cewa wane bai da gaskiya, hatta wurin jawabi in an zo bayani, don za a samu wani yana da saja'in magana. In ana magana yana iya jayayya, ya kafa hujja, ya nuna shi adda gaskiya, amma cikin bayanan alƙali akwai ƙara'in da za su bayyana gare shi cewa bai da gaskiya. Kuma ba komai ke kawo wannan ba sai mai khibra, gogewa yau da gobe, wanda ya saba mu'amala. Yanzu ko ɗan kasuwa wanda ya goge cikin kasuwanci da zuwa wani wuri cikin cinikayya, zai iya gano cinikin ga akwai yaudara ciki ne. Wani kuma shikenan gashi. To ba a son mumini ya zama haka nan sama sama, son akai yayi iya ƙoƙari ne kar a yaudare shi. Don haka dai nan mala yake cewa baya inganta a ce mutum mai hukunci sai wanda ya siffantu da wannan siffa. Fa yanzurani ma yanqimu kullum minhuma, sai su kalla me yake cutar da kowa daga ciki, sai su kalla to wai zaman gada an ka samu ya sulhu, me ke kawo tashin hankali? Ita dai ko yaushe tana kai ƙara, shi ma yana kai ƙara, to me yake cutar da kowa daga ciki? Ala sahibihi, akan dan uwa ne. Summa yalzimani kullum minhuma ma yajibu, sai su lizimta ma kowa daga cikin abin da ya wajaba, cewa to kai ko don Allah tunda ta ce kullum baka dawowa sai 12, shi ina na haka ta ya? Sai ce to gaskiyar magana ganin da take ina dadewa su lukuwa ne ka bi wurin wa'azi, a bincika a jiya, sai a bincika a esko, tana da gaskiya ba ta da gaskiya, wa'azi yaka zuwa. Amma ta ce sai 12 na dare shi ka dawowa, an tambaye shi ya ce wallahi an abubuwa, to ƴan abubuwa waɗanne abubuwa na faɗa muna. Don haka ka ji tsoron Allah ka zanka dawowa, ana gama sallar isha'i a gane ka cikin gida. Kuma wannan shine ɗabi'ar sahabban manzon Allah. Abinda aka so ta zan abu kiya hirak, amma tsakaninka da Allah ka bar ta dukunkuni cikin gida ka tahiya ka sai 12 na dare, ko da haka shigowa har ta yi kwana, kai kanka ka san baka yi mata adalci ba. Ana gama sallar isha'i sai ka shiga a zauna a yi labarun duniya, in akwai wasu ƴan littattafai nan ka karanta mata, ko da zuwa ka kai babin da an karanta maka shi ka karanta mata. Don wallahi duk abin kunya ya kare, ta binciko magana haila ka ce to ta tafi ta tambayo ita ma. Kai aikin mi haka? Kamata ya zama kai ka koda babe babe guda guda na ka dan karanta, gobe kana karanta mata, jibi kana karanta mata, ita kuma ta karanta ma ƴaƴanka. Amma kai ita din to akwai matsala. Don haka dai malam yake cewa sai a lizimta ma kowa abin da ya wajaba akai ne a faɗa mai. Fa in lam yastati ahaduhuma zalika, idan ɗayan bai iya ɗaukar abin, an ga cewa lalle baya da gaskiya, abu kaza ya kamata ya bar shi, amma kuma wannan abin akwai matsala wurin bari ne, to iqina azzawjal akhara birrida bima tayassara, sai a tilasta miji guda da hankuri da abin da ya sauƙaƙa. Misali, ka auri mata, sai a yi ta samun rigima, in an ka zo sai ta ce wallahi baka ce ta, sai a bincika kana ba da abinci kana komi, to amma sai ya zan tana da wata jarabawa, ita ko ta ci abinci duk bayan minti 30 tana iya koma cin kusan da guda. Akwai matsala ko ba matsala? Kai kuma dan albashinka 30,000 na, to in an kakkasa an ka sai burodin na 30,000, ƙarshe babu kuɗin abinci. To shi na malam yake cewa idan abin yana da wahalsuwa, ma'ana fa in lam yastati ahaduhuma, dai bai da iko zalika ga yin wannan abin, iqna az-zawjal ahara birrida bima tayassara min ar-rizqi, sai a cilasta guda, ita matar ita ta adda matsalar, sai a tilasta ta cewa to ke ko don Allah ki rage, ya kika cewa duk da daddare sai ya so kusan da biyu guda bai isa ki, to ina ya ga zarafin haka nan, don Allah ki rage a ɗauki guda, kai ko kai ƙoƙari ka kawo guda. Idan shi na adda wannan matsalar, magana kuɗin cefane na, ta ce ita wallahi miyar da ta kai ₦1000 ka isar ta, shi ko ya ce wallahi 500 a gare, sai a tilasta shi cewa don Allah ka tashi da 500 ka ba da 700. A dai gangaro ita ta jiɗa shi ya jiɗo, wal khulq haka ɗabi'a. Ya zama tashin hankalinta ita da ya shigo gida duk yara wacewa suka yi don baƙi kirin shi kai da rai. To tana son a yi mai magana ya zanka sakin huska. Sai a ce to kai ko don Allah ni awon ga turnuku muna ganin kana dariya cikin abokanka, don Allah in ka shigo gida ka ya ce to ni dai in ni shigo gidan ga na yaso in dan sha toka saboda a girmama ni. Sai a ce to ke ki zan girmama ki, kai kuwa ka zan sakin huska. Shikenan. Wato sulhu duk yadda kuke gani ne, sulhu alkhairi na, tunda Allah ya ce alkhairi na. Wa mahama amkanahum aljam wal islam, wa mahama amkanahum aljam'u, duk yadda an ka samu dai wanda za a samu a haɗu ka arabu, to ayi wannan. Wal islahu, duk wanda za a yi ayi sulhu, ayi sulhu. Fala ya'dila anhu, kasu karkata ga wani abu. Kada ya zan shi ayi ayi ya kiya, ita ayi ayi ya kiya. Ku da an kun ka so sulhu ku ce to in sun kiya to Allah kai, to Allah sallamata. Kana zama da mata ko shi ana ce mata tayi kaza ta ki, a'a, in dai akwai wanda za a yi ayi sulhu ka araba. To amma kun ga yanzu ba haka ake ba, za ku ga ma wani miji yana son mata ce uwayenta su yi tsaye sai an rabu da ita. Don Allah wanda ya riƙe ma ɗiya ba taimakon ka yayi ba.
Taimaka ma yayi, don in bai riƙe ta ba, ɗayan biyu, ko dai a samu ta bi iska, ta bi layin iska, ko a samu ta zama ma matsala cikin gida. Wallahi duk wanda adda ɗiya mace cikin gida, kamata ya zan kullun gaba ne na faɗuwa ya ga dai ya samu mijin da zai aure ta. In ka samu mijin da zai auren ta, in ta zo ta kawo ma ƙara, zaman ka dattijo shine ya zan ba magana ta kake amsa ba. Tana zuwa ta kawo ƙara, an yi mata kaza, an yi mata kaza, sai ka aza mata faɗa, ko da ka san ita adda gaskiya. Don haka sai ka sa a kire ma mijin, a yi bayani, a yi bayani, ka ce wani don Allah ka yi hankuri, na fa san hankuri na kakai da yata, na sani ba ban sani ba, kuma na san taimaka min kai ɗauke min ita. To a wannan matsala na san cewa ba ta da gaskiya, don Allah ka ka yi hankuri. Don Allah komi kan garanci ne baka je sai ba. Amma ta taho gida ta faɗa ma uwarta, kana dawowa uwarta ta ce an ɗauke ta ba kowa ba, kace bashi a kirawo shi, kai ba don ka ba ta kashi na kai ta ba, wallahi ina kai ka kotu. Sai ka ga dai tana harara ta yi. Don haka ana komawa sai ta sa dan kwali ta daure kogunta ta ce wallahi komi baka iya min. Baba kajiya ko yanzu ya ce kaza ubanka, don Allah ya bi da zauna lafiya. To kun ga mata mai hankali mai wayo, ko da an samu miji mara mutunci wanda zai zagi ubanta, don Allah tana faɗi. Don in ta faɗi gobe sun ka shirya, ta kasan mai girma ko bata kasan mai girma ba. Haka shi ma wauta ne miji ya kama faɗa ma uwaye ne halin da mata ce take ciki. Ba zai yi wannan ba. To yana cikin gogewa da zamantakewa, a yi ma abu ka shanye, a yi ma abu ka shanye, har a kai cewa wani mu ba musamman yana kawo ƙaran mata ce ba. Durar da ya kawo ƙara to an san cewa matsala ta kai matsala. Don haka dai wannan malam yana cewa fa iza wasalatil halu ila annahu la yumkinu ijtima'uhuma, idan yanayin ya bayyana cewa ba yadda za a yi su zauna tare, an zo an tattauna, an ka ce ke mi an matsala, ta ce wallahi babu wata matsala. To babu matsala kika tasa hankali? Ce wallahi haka dai da bakin shekaran jiya zuwa yau jin nake kamar in kashe shi, ban dai so ne. To don Allah ta ce ba ta so, wani hankuri za ku bata? Ai magana a bata hankuri yanzu shi aka lallasa cewa wani eh don Allah ka yi hankuri, lalurar gaba ta tunda ta ce ba ta son ka, wallahi duk abin da zai biwa baya shirmen banzana. Kai in yake hankuri wajja maka ne bala'i, shi ya ja maka ne bala'i. To shi na malam yake cewa fa in wasalatil halu, idan hali ya sadu na cewa ila annahu la yumkinu ijtima'uhuma, ba yadda za a yi zaman su ya dore, wa islahuhuma, sulhun ba zai yi ba, illa ala wajhil mu'ada wal muqata'a, sai ta hanya ta adawa da juna, wal muqata'a da yankewa, cewa shina iya wata biyu bai magana da ita. Don Allah zama na yi haka, dole a samu matsala, saboda ita mace ta tana da buƙata da namiji, to mijin ya sa ta cikin bala'i, bai hira da ita, bai magana da ita, sai ya hita garka ya aika kuɗin cewa ne. Akwai matsala ko ba matsala? Da wannan zama gara a rabu, kowa ya kama gaba ne, shi ya samu wanda yake so, ita ma ta samu wanda take so, wanda take so. Kun san ana samu ko da za a yi aure, miji yana son mata tana so ne, amma daga baya a samu mi? A samu canji, ana samun wannan. Ma'ana sai a samu daga baya shi ya kama kiyayya da ita, ko ita ta kama kiyayya. Don shi ba a taimakawa wurin aure, ba a cewa akramaka Allahu do Allah wanci ɗiyan wani muka son ka aura, a'a, shi ka zuwa ya darje, ta yi mai siffofinta sun yi mai ya aura, ba a bashi hankuri. Ita ma ba a cewa do Allah ki yi hankuri, wallahi yana da karatu, babu ruwanta da karatu ne. Karatu ne yanzu zai yi amfani al'umma, amma ita ƙauna tana so ne, sai a yi aure. Kuma duk lokacin da an ka ce za a ba mace hankuri ta aure namiji, to an biɗi bala'i, saboda Allah Maɗaukaki dama ya shar'anta aure don a samu mi? Natsuwa.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ku diba yadda Allah subhanahu wataala, yadda siyakin Qur'ani yake. Allah ce wa min ayatihi, yana cikin ayoyin Allah, yana cikin wani abu da ya kamata ka kalla ya zama wa'azi gare ka, ya zama izina gare ka. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya talitta muku mataye daga kawunanku. Ma'ana jinsin kata ba a yi ta wata kala ba. Inda Allah ya ga dama sai shi mata da wata siffa wadda in ta taso ma shekawa za ka yi da gudu. Amma sai an kai min anfusikum, daga kawunanku, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma litaskunu ilaiha. Kun ga lamu ta'lil ken litaskunu, illa da tassa an kai wannan don ku samu natsuwa zuwa gare ta. Ashe duk matar da bata baka natsuwa, zama da ita yana yiwa. Litaskunu ilaiha. Lokacin da kana proposing ɗinta, kana neman ta kullun, kana imtacce wayarta ta lalace, sai ka buga waya ka ce a kawo sabuwa. Wannan lokacin komi ana iya, ba za ta gano soyayyar gaskiya ta ba sai ta yi haihuwa bakwai. Amma amfani bani ya zama duk da maki sai ke ce jiya an kama ₦100 an sai maki. Jiya baka ba da kuɗin gishiri ba. Waɗannan maganganun suna rage miki girma.
To haka kai ma wata rana ka saba ₦1000 kaka ba su an ce wani haka kawai, wata rana sai ka dawo, kana dawa sai ka ɗebi kuɗi ɗaya ka zukkuce su gabanta, ka ce shirya nan su, ta shirya, ta shirya, ta shirya, ta ce to ɗibi abin da kika so. Eh, wallahi dole in baki abin da kika so, irin ki mai martaba irin ki ɗiba. Sai ta ce 2000 sun, a wallahi 2000 sun yi kaɗan, ɗibi biyar. Sai ta ɗiba, sai ka tattara sauran ka ce a je min su. Sai ta jikanta wata basara, kuɗin ka yanzu har ka fara bata ajiya. Don haka sai ta fara faɗa maƙwabciyar ta, wallahi wani akwai imani, yanzu kake da imani, wallahi in ka kwana kiyamul laila kana ka kuna fahimta. Don haka fa taɓa ka sai an yi bala'i. Amma tsakani da Allah kullum ana koko kuɗin cefa ne gare ka. Yau ka basuwa ka ce taranta taranta, jibi ka ce aranta. Ranar da duk ka samu kuɗi tun da waje haka tsayawa ka sa su cikin kubaka wasan kubaka. To kun ga baka bi a zauna lahiya ba. Illa ala wajhil mu'ada wal muqada wa ma'asiyati llahi, da sabon Allah. Wa ra'aya anna tabriqa bainahuma asdahu, wato wa ra'aya su masu hukuncin sun kaga anna tabriqa bainahuma aslaha, cewa rabawa tsakanin wani da wance shi yake zama sulhu. To farraqa bainahuma, sai su raba tsakanin su, cewa wallahi dai zaman ga bai, saboda al'amarin ga akwai matsala. Wala yashtadu da zawji, ba a sharɗan ta yardan miji ba a ta to wani zaman ga naku bai ni kace a raba ku, a'a rabawa kawai za su yi. Kama ya dillu alaihi anna Allah samahu ma hakamaini, kamar yadda yake dalili Allah ya ambace su masu hukunci guda biyu. To shi na cewa ko mai hukunci ya hukumu walau lam yarda mahkum alaihi, ya hukumu walau lam yarda mahkumu alaihi, yana hukunci na koda wanda aka hukunci gare shi bai yadda ba. Wali haza qala, don haka ma Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma, in suna nuhin sulhu, suna nuhin gyara, Allah zai yi muwafaqa tsakaninsu. Da wannan malamai ka ce in an ka tura mutane biyu sulhun aure, to in dai da manufar kware ake, to sulhun nan zai yi, saboda faɗin Allah in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma, in suna nufin sulhu to Allah zai yi muwafaqa a samu gyara. Ai bi sababin ra'ayil maimun, bi sababin ra'ayil maimun, saboda ra'ayi mai albarka da sun ka zo da shi, sun zo na da nufin gyara, to Allah zai sa albarka a cikin wannan gyaran da za su yi. Wal kalamu alladhi yajzibu quluba, da maganar da take wato zuciya, wanda zai na sulhun aure ana son ya zama yana da saja'i na magana, yana da hikima, yana da abin misali, yana zuwa ga wakilin ta, ga wakili ne, kai wakili ne kake, ana zuwa sai ka ce wanda yanzu duk yabon da kaka wa wance, kai fa ka ce mai wance ya aljanna ta, wa faɗa ma ya aljanna ta ba sai an zo alkiyama ba sai ya soke ka shi ya fa ce ma haka ba. To ita kuma ta ji ana cewa ya aljanna ta, shi kuma sai ya dibe ta ya ce wance duk yabon da kika so ki ce in za kina sayayya shi kai shi basuwa a kai ma uwayenki, yanzu baki jin kunyan mu taho a ce sulhu mun ka taho. To don girman Allah ku yi hankuri, ke ba shi hankuri. Da Allah ka yi hankuri, kai ko sai ka ce kayi. Ana cewa kai hankuri sai ka ce kayi, wannan shi a ka'ida. Amma in sun ka zo ba da nuhin gyara ba, shi ya zo na da nuhin hamiyya ta kabilanci. Dama an azo shi da can uwarta, in za a tura wanda zai na sulhu ba a haɗa shi da uwar yarinya su yi magana. Babu magana shi magana da uwarta, saboda ita uwarta me za ta yi? Za ta hasa wuta na duk abin da an kai tun wata 5 da sun ka wuce sai ta kawo cewa kaza ya kai. A'a, ubanta ake samu ko kanin ubanta, ko kanin ubanta ko mai hankali. Ubanta ma ba mijinta ce ba. Kusa akwai mijinta ce ko wanda ya an ka zo za a yanka ma yarinya sadaki, an kai magana to kaza da kaza, ya ce to a bari shi ta wasu ya shiga ce to hajiya sun ce 2000 da masallacin lokuwa, tashi ba da wuri ba masallacin lokuwa ba. A wanda da nan in yayi hukunci ya shiga gida umarni ɗaya zai ba suwa iri ne aka shi an kama ne namiji. Amma wanda sai ya zo ya tambayo in an ce a'a shi dawo, to akwai matsala, sai a samu kane ne shi a aje shi a ce to ai kai ko ba da kai aka magana ba, akwai nauyi don yana yiwa a kira ka shi ko bai iya magana kusa da kika, bari mu samu kanin ka. Kuma wayo na an kai mai shi an san dalku ba da shi za a magana ba, to haka sai a kira kane ne. Don haka dai malai ce bi sababin ra'ayil maimun wal kalamu allazi yajzibu, da magana wadda take hisgar zuciya, wa yu'lifu bainal fariqaini, shine kamata ya zan wa yu'lafu bainal qarinaini, makusanta guda biyu, wato abin da magana da ke haɗawa tsakanin makusanta guda biyu. Kakkai ta binciko laifuka, kun san ba a binciken mikwaru. In an zo sulhu ba a ɓaɓɓako abin da ya wuce. Yanzu an yi laifi shekaran jiya da jiya, an yi na yau, na yau ya sababa a taho sulhu, to ba a magana wanda an kai jiya. Da tahowa kai da ka taho sulhu kaga cewa to abin da ya samu ka taho, saboda magana ka ce lalle sai ta raba halon ta biyu, ka ƙara can ka ƙara aure, shi mun ka taho.
Ta yarda da shi, amma tsakani da Allah yanayin da ake yanzu cewa ka raba falon ga biyu, to tsakanin da Allah akwai matsuwa. Ke ko ya kamata ki sani ƙarin aure baki sani ba ma nan na arzikin ki yake. Don haka abukiyar zama ta za a kawo miki. Amma yanzu kai in an ka raba falon ga biyu an ka ƙara can, yanzu tsakaninka da Allah nan yana isa ka da kai da ita har da ƴan iyanku. Sai ce eh ai ina da nuhi. Mi kaka da nuhi? Akwai abin da kaka jira? Eh to jira don Allah in ya taho sai a dan bankara shi. Amma da taho ka kace ai ƙarin aure Allah ma ce ya fara da biyu, masna wasu la sawar ruba. Don Allah ka bi ita saurare ka. Ita mace in kana son ta ce ma munafikin Allah, to in magana mijinta ya ƙara aure. Ko mi ustazancin ka yanzu tana cewa malamin nan bai san Allah ba. Na ji shi shi ci mai ya ƙara aure matsala kaza da kaza da kaza. To magana ake so wadda za ta ja hankalin mijin, ta ja hankalin matar. Inna Allah kana aliman khabira, ai aliman bi jami'i zawahiri, Allah masani na ga dukkanin abin da yake bayyane, wal bawatin da abin da yake ɓoye, muttali'a ala khafaya, Allah yana tsinka ga abubuwan da aka ɓoye. Ko da kuna ganin akwai wasu abubuwa da kun ka ɓoye, shine khafayal umur wa asrariha, abubuwan da aka ɓoye da abubuwan da a cikin sirri. Fa min ilmihi wa khibrihi an shara'a lakum hadhihi al-ahkam al-jalila, wato yana daga cikin ilimin Allah da gwanewar Allah a cikin sanin labari ya shar'anta muku waɗannan hukunce-hukunce masu girma, wa shara'il jamila da shari'o'i masu kyawu ƙayatacci. Ina fatan sai mu tsaya na subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.